Annobar coronavirus dai, ko mu ce COVID-19, annoba ce da ta laƙume ɗimbin rayuka a duniya. Wannan annoba ta saka ƙasashen da suka ci gaba saka wa al'ummar su dokar hana zirga-zirga domin kaucewa ƙara yaɗuwar wannan annoba a duniya. Najeriya ma na cikin sawun ƙasashen da wannan annoba ta addaba. Shugabanni a Najeriya sun saka dokar hana zirga-zirga a wasu jihohin. Jihar Kaduna ma na cikin sahun jihohin da aka saka wannan doka ta hana zirga-zirga. Gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir Ahmad El-Rufa'i, shine ya sa wannan doka ta sati 8 cir domin hana zirga-zirga domin kaucewa ƙara yaɗuwar wannan annoba ta COVID-19. To ko al'umma sun bi wannan doka? Na zagaya wata kotun tafi da gidanka wacce gwamnatin jihar ta kafa domin hukunta waɗanda ba su bi wannan doka ba ta hana zirga-zirga. Muna yi kicibis da prosecutor ta ma'aikatar shari'a ta jihar ta Kaduna, Hajiya Hauwa Ibrahim, kuma ta yi min ƙarin haske game da waɗanda aka kama domin karya wannan doka ta hana zirga-zirga.
Wannan kotun na magajin gari ne.
To, yau me ake a nan?
Yau, as you can see, mun fara tara mutane wanda suke saba dokan da ya saka under the COVID-19 partial lockdown order 2020. A cikinsu akwai waɗanda muke kama su, muna musu taron rashin sa face mask, shi 5,000, wanda kuma suka ma fito daga gida. Doka ne aka saka wanda an hana ma fita, shi karan kanshi fitowa ma laifi ne kai, shi kuma taron shi 5,000. Wasu kuma sun fito ne sun cunkoso, sun yawa a mota, kamar ƙaramin mota ko mota, sai ga mutane kusan biyar, shida haka a cikin mota, shi kuma it falls under social distancing, shi kuma taron shi 7,000. Sai kuma banda na default individuals, wato mutane da suka yi saba wa doka, akwai kuma traffic violations, shi kuma masu fitowa da abin hawa, kamar misali motorcycle, mashin kenan, su taron su 5,000 ne aka kama ka da shi. Sai kuma akwai masu hawa keke napep, su a daidaita sahu, keke napep da ake kiransu, shi kuma taron shi 7,000. Sai kuma akwai motor vehicle, wato ma'ana mota, shi ma in ka fito, fitowa da shi kaɗai ka saba doka, shi kuma 20,000 ne. Sai kuma akwai masu bus ko commercial ko na gida dai, in dai har shape shi dai na bus, shi kuma 20,000. Sai na ƙarshe kuma akwai truck, su da aka gansu manyan motoci da suke kwasan mutane ko suke kwasan kaya, shi kuma 30,000 ne taron shi.
To, misali wanda ya fito a kafa fa?
Wanda ya fito a kafa shi ma he falls under them, shi ya fada a saba doka na default individuals, fito wanda kai daga gida. Amma ma ka kama wasu, wasu sai su ba mu dalilai wai sun fito su je su gaida yan uwa, su sai abu, sai mu ce musu bai kamata ba su fito. Duk wani abu da suka ba da, gwamna ya ba da ranaku guda biyu, ran Laraba da ranar Asabar, lokacin nan inda mutum yake so ya je ya je. Amma in ba wani ranakun ba, ba a ba da dalili ba. Amma kuma a bisa wannan doka akwai wanda aka daga a kafa waɗanda ba a bi su tara, kamar misali ma'aikatan banki. In suka nuna mana valid means of identification, wato suka nuna mana cewa su ma'aikatan banki, suka nuna mana ID card da COVID-19 pass ɗinsu, mukan ba su su tafi. A cikinsu kuma ma'aikatan kare hakkin jama'a kamar su police, su ma sun fada cikin su, ba a basu tara. Amma in ba waɗannan ba da aka sa su, sai kuma masu sayar da kayan abinci, masu sayar da kayan su magunguna da sauransu, su ba a kama su. Su ma ɗin mukan tsare ta cewa mu ga identification. Kamar yanzu misali masu zuwa asibiti, mukan ce musu su nuna mana shaida, wato evidence, mu ga cewa shin in asibiti za ku je, to ina katin asibiti, in kuma magani ne, ina ƴar takardar nan, doctor's prescription, wannan takardar da ya nuna cewa ga maganin da ka je siya, ko da ma kwalin maganin ne ko roba, abin da ya fito ga dalili. To, duk irin ayyukan da muke yi kenan. Kuma muna ƙara kuka wa jama'a, kowa ya zauna a gida. Wannan ciwon da gaske take, kuma tana nan, ba wai ba ta nan ba, a ganin shi da ido. Muna ƙara kuka wa jama'a, ku zauna a gida, a ta haƙuri, ana cikin wani hali, amma muna fatan dai wannan abu dai mu gama lafiya kuma.
Idan misali yanzu idan kuka kama mutum ya karya irin wannan doka, amma ba shi da wannan kuɗi na karɓar kansa, wani hukunci ne yake hawa kansa?
Kaga akwai hukunci banda maganan fine, wato taron da za a biya. Dokan ya ba da daman cewa sai an ba mutum aiki, community service, aikin galma, wato na kwana 7. To amma a bisa yanda mu muke yi, wanda ya ga ba zai iya biya ba, to akan ba shi aiki kamar shara. Ga ma'aikaci na ya zo mana daga prison, kamar su shara, gyara wani, kamar nan wajen sai a sa wani ya zo ya shara, ko kan nan roundabout sai a ce ya je ya noma wajen ya gyara. To duk suna cikin ayyuka, kuma duk ba wani abu ne, ana so mutane su hankalta, su san cewa fito wannan ka karya doka.
Kuma wannan aiki na horo da yake ce akalla kwana 7, kuna da wurin da za ku yi ajiye shi wannan wanda aka yi tare?
Eh, akwai prison. Shi yasa aka ba mu ma'aikata da prison. Duk wanda muka kama aka ce mishi sai ya kwanakin nan, to zai kwanakin. Wani kuma aka yanka mishi na kwana 1, to zai yi na kwana 1 din ne, yana gama a sallame shi.
A ina kuke ajiye mutane wanda su wannan aiki?
A cikin prison.
Yanzu akalla mutane nawa kama tun da kuka fara kenan, mutane akalla nawa kama?
Yanzu Akalla mutane 18 kuma da sauransu, as you can see. Kuma wannan aiki da muke yi ba ma bambance mace mace ne, mace ne, wa duk wanda aka kama, har sojoji, har police ma muna kama su. Za su da ID card, sai mu ce me sa ba ka sa, ko dan face mask ne, mu ce me sa ba ka saka ba, kaga ka saba doka. To haka dan zai zauna ya bi layi, a rubuta sunan shi, a bi layi, a je nashi case.
Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun malamin addini ne a Najeriya, shi ma kuma ya shiga hannun wannan kotu ta tafi da gidanka. To ko yaya malamin ya kwashe da wannan kotu?
Sunana Yusufu Muhammad Ambariga. Gaskiya ne an kama ni dokar kotun mobile wadda aka kakkafa don maganar bibiyar waɗanda ba su sa takunkumi a bakinsu ba. Abin da ya faru shine akwai gidan talabishin na jihar Kaduna a KSMC sun gayyace ni wani program ƙarfe 8 da safe. To na tafi kusan ƙarfe 8 din ina gurin, bayan Allah ya nufa na idar da program din. Akwai wani dan uwa ana ce mai Alhaji Ado Fara, mahaifiyar shi ta rasu a Kano. Sai na ga kamata ya tunda na shigo cikin garin Kaduna ya kamata in karasa in je in yi mashi ta'aziyya. Da na idar da ta'aziyyar shine sai na yi niyyar in biyo ta unguwar Rimi sannan in dawo gida. To ina zuwa junction din babban titi da ake shiga zuwa Kasu, ma'ana Kaduna State University, sai na yi yan sanda a tsaitsaye. Wannan mask, wato wannan takunkumi, na aje shi a mota tunda ni ba ɗabi'a ta bace in fita babu shi. To kawai ɗan sandan nan ya tsaye da mu, muna tsayawa sai ce ga mu da can ana son ganin mu. Sai na je, ina zuwa gurin na iske wata abin na iske wata magistrate a gurin, ita take jagorantar kotun, ana ce mata Sa'ada. Kuma alhamdulillah ina zuwa ni na gane ta. Sai ta ce mun an kama mu ne da laifin ba mu sa mask a bakin mu ba. Na ce eh, gaskiya ne, ni da wani yaro na ana ce mai Suhai. Sai na ce to yanzu a ka'ida me abin yi? Ta ce tara ce za a yi mana 5,000 5,000 ni da shi. Na ce to ya yi kyau. Na ce rubuta rasidi ya bani. Na sa hannu a cikin aljihuna na da 10,000 na basu. Na ce kuma a rubuta mana rasidi daban-daban. Aka rubuta mashi, aka rubuta rasidin shi Suhaibu, ni ma nawa rasidin aka rubuta aka bamu. Bayan an bamu shine na tashi na bar gurin. Shine suke ƙoƙarin su nuna min doka ne. Na ce eh, ai ba komai. Na ce ai lokaci ne, kowa lokacin shi yake amfani da shi. Na biya 10,000 da aka kama ni aka yi mun tara. Yanzu haka ina nan da rasidi a hannuna. Ni ne mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa mai hedikota a Jos. Kuma a tsarin Supreme Council for Shari'a na jihar Kaduna ni ne chairman na kwamiti. Kuma alhamdulillah ba alfahari nake yi ba, da wuya a ce wani jami'in tsaro ko wani majistare ko wani alkali a nan cikin garin Kaduna ya gamu da ni ya ce bai sani. Kuma kamar yadda na faɗi, ni ba al'ada ta bace in karya dokar gwamnati, domin malaman addini mu muke cewa a kiyaye tsari. Amma abinda ni na fahimta, tun da gwargwadon hali ni ma ina da ido a shari'a, don School of Legal Study na yi, shari'a na karanta. A ka'ida a fahimta ta ba daidai ba ne a ƙaƙaba ma mutane wannan dokar ba tare da an kai majalisa an tattauna ba, an yi public hearing, 'yan jihar Kaduna an tattauna, an gaya musu, an yi komai, sannan a zo a zartar. Sai na fahimci wannan siyasar da ake mana mai sunan dimokuraɗiyya, to kawai gaba ɗaya ana mana mulkin kama karya.
To ko al'ummar ta jihar Kaduna za su ci gaba da bin wannan umarni na zaman gida a yayin da gwamnatin ta ware? Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Muhammad daga jihar Kaduna, Najeriya.